Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bana ba ku labari da wanda za a haramtawa shiga wuta ba? Sahabbai suka ce na'am, ba mu labari. Yace ala kulli qaribin hayyinin sahal, duk mutumin da yake makusanci ga al'umma, mai tattausa musu, mai musu kyakkyawan hali, zai shiga aljanna. Haka nan kyakkyawan hali ɗaya zai yi shigar da kai aljanna. Kamar yadda wata rana da Huzaifa da Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara musu yadda, sun zauna suna tattauna matsalar addini. Sai Huzaifa ya ce a rana wani mutum zai haɗu da Allah ranar alkiyama. Sai Allah ya ce da shi, ma amilta, mai ka wace ibada kai? Ba wani ce ma amiltu, ba abin da na yi. Ma amiltu min alkhairi illa ani rajulan zaman. Ni ban aikata wani alkhairi ne, sai dai ni mutum ne mai dukiya. Allah ya mun wadata, kai mun wadata. Ina kasance ina bibiyar mutane, in ba su kuɗi na, ba wancan, ba wancan, ba wancan, sai rana kaza ko kasuwa kaza in zo karɓa, ko lokaci kaza. Sai ce sai na kasance in na zo mai shi ya bani karɓa, mara shi in ya sai ƙyale shi, ce shikenan ka samu kawa na ya ce je ka, na ban ma, na ban ma haɗu wancan satin. Ice haka nake yi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce tajawazu an abdi, kuma malaiku ku yafewa bayana duk abin da ya ku rufe shi, ya kai shi aljanna. Tajawazu an abdi, hadisin Muslim, ku ƙyale bawa na duk abin da yi ku rufe, tunda ya yafewa bayina musu kyakkyawan ɗabi'a, shi ma to ya tarar da Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce ku lura bayan Allah, mutumin nan aiki alheri ɗaya yi da kyakkyawan hali ɗaya yake yi, me kake tsammani kai Allah subhanahu wataala ya azurta ka da kyawun hali da yawa, kai can, kai can, kai iyalan, kai a makwata, kai kaza, kai kaza.